Birnin Beijing babban birni ne na ƙasar Sin, ɗaya daga cikin manyan birane na duniya. Birni na farko da ya gudanar da gasar wasannin Olympics ta yanayin zafi da ta yanayin sanyi. Al'adun gargajiya da zamanantarwa sun haɗu a ƙasar nan, wanda ya jawo hankulan mutane sosai. Amma a ƙarƙashin ƙasa akwai duniyoyi daban-daban masu ban al'ajabi.
Jama'a, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa cikin shirin na Kwaɗan Baka. Sunana Muhammad Baba Yahaya, inda muke kawo maku abubuwan ban al'ajabi da ke ƙarƙashin ƙasa a nan Beijing. Yau mun kawo ziyara bene na biyu a ƙarƙashin ƙasa, inda ake kula da gurɓataccen ruwa da ake sake sabuntawa kuma ake sake yi amfani da ita a nan birnin Beijing. Yanzu gani inda ake gudanar da aikin tsaftace gurɓataccen ruwa da ke a ƙarƙashin ƙasa na cibiyar kula da gurɓataccen ruwa mafi girma a gunduman Tongzhou da ke birnin Beijing. Kun ga wannan kofin samfurin gurɓataccen ruwa ne da ya shigo wannan masana'anta ta bututun ƙarƙashin ƙasa. Ga wannan soro kwarido da ke a bayana, wannan kofin gurɓataccen ruwa na gab da shiga wannan kwaridon, inda za a gudanar da aikin tsaftace wannan gurɓataccen ruwa a kusan matakai guda 20 daga dukkanin ɓangarorin na'urorin guda biyu. Sa'an nan a cikin sa'o'i guda 24 ruwan za ta fito a matsayin tsaftataccen ruwa da za a sake iya yin amfani da ita.
Beijing babban birni na zamani ne da ke fama da tsananin ƙarancin ruwa. Ina tsammani kuma kun yi mamaki ko? Kwatankwacin albarkatun ruwan Sin ya kai matsayi na huɗu a duniya, amma al'umman ƙasar na da ɗimbin yawa. Matsakaicin adadin ruwan da kowane Basine ke mallaka ya kai kashi 1/4 ne kawai na duniya, adadin da yake matsayi na 110 a duniya. Sin ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe 13 da ke fama da ƙarancin ruwa a duniya. Mazauna Beijing sun kai kusan miliyan 21. Matsakaicin adadin ruwan kowannensu ya kai cubic mita 280, ya yi ƙasa da na ma'aunin duniya na ƙarancin ruwa mai tsanani, wato cubic mita 500.
Ta yaya zan sami wannan kofi na ruwa? Ba shakka, ci gaba da bunƙasa fasahar sabunta ruwa da ake amfani da shi a Beijing zai samar da wani muhimmin mataki na ƙasar Sin wajen warware matsaloli da ake fuskanta a fannin ruwa a duniya. Idan na ce maku ina a wurin da ake sarrafa gurɓataccen ruwa ne, za ku yi mamaki. Wannan wurin shaƙatawa ne na cibiyar sarrafa gurɓataccen ruwa da ke nan gunduman Tongzhou. Ɗazun na nuna maku gurɓataccen ruwa samfuri da aka shigar domin a tsaftace. Ko yaya aikin tsaftace wannan gurɓataccen ruwan ke wakana? Bari in gayyato Dr. Lee ya mana ƙarin bayani game da wannan aiki. Dr. Lee, kana ta ban wahala.
You see, in this plant, we use a novel construction model. It's called the decentralized underground water reclamation system. We put our wastewater treatment facilities underground. You see, on the ground, it's only a park, and it will cost less land. And besides, you see, it's a park now. We don't have the odor and noise problems.
Thank you.
You see on our head, it's a glass wall.
Yes.
Yes. You know, in the future, in the summer, we can put some reclaimed waters in the glass, on the glass. So we call it a sky river. Yes.
Sky river.
Yes, right. This glass walls, you see, use this. We didn't need any electricity light.
Yes.
It will save a lot of the energies in the daytime. But there are still some ones for the night, you see. And you see, on the ground is a park.
Yes.
So the river will be a very beautiful scene for the park.
An ce, bola albarkatu ne da aka adana a wurin da bai dace ba. Daga aikin tsaftace gurɓataccen ruwa a Beijing, kana iya fahimtar ma'anar wannan magana sosai. Salon gina kamfanin tsaftace ruwa mai dauɗa ya sauya gurɓataccen ruwa zuwa sabon albarkatun raya birni. A cikin zantawar da muka yi, na tarar da cewa masanan fasaha sun canza gurɓataccen ruwa zuwa sabon makamashi mai tsafta.
In this room, this machine is called the water source heat pump. You know, the reclaimed water in summer, the temperature of reclaimed water will be lower than the air. But in the winter, the temperature will be higher than the air. So we can make use of the temperature difference. We can recover the energy from the reclaimed water. In the summer, it can cool the air, and in the winter, it can heat the air. So in this, use this machine, we can heat and or cool the air in the building. You know, these three machines, we will serve for our buildings in the plant. And in the future, we can serve for our living buildings around the plant. It will be cost less, about only 40% of the traditional air conditioning. So it will save a lot of money.
Oh, I see. It's so wonderful.
Yes.
A very beautiful innovation, very big technology here I can see.
Yes.
Well done, well done. Thank you. Yeah.
Nan gaba, gurɓataccen ruwa zai isa mataki na ƙarshe wanda ya fi muhimmanci, matakin fitar da ruwa. Ruwan da aka tsaftace zai fara taka rawarsa, ya zama sabon albarkatun ruwa.
Yanzu na zo jami'ar fasaha ta Beijing, inda wani farfesa ya jagoranci wata tawaga wadda ta samar da ƙirƙirarriyar basira da ake amfani da ita wajen tsaftace da kuma ƙara ingancin ruwa, wanda kuma ya lashe lamban yabo na zinare a bikin baje kolin duniya na Geneva a shekarar 2023. Kuma ta hanyar fasaharsa za a iya samun tsaftataccen kofin ruwa na sha daga gurɓataccen ruwa. Mu je mu gana da Farfesa Zhao.
过去，然后是都是等排放出来水以后，然后再去对水质再化验，通过化验，然后来获得它的值。那么这样的话，就是实际上是水已经出去了，滞后没法进行调控。那我们现在的主要创新体现在就是在生化反应过程里面找影响将来还有出水水质的关键因素。那我们再利用这个关键因素，建立起这个关键变量和出水指标之间的蕴含关系，建立这样的模型，然后就可以预测出这个水质参数这个变化的趋势。那我们可以按照这个实时的数据，就可以对系统做优化、做调整。
Bayan ƙoƙari da suka yi cikin shekaru 10 kenan, masanan jami'ar koyon ilimin masana'antun Beijing sun yi amfani da AI bisa jagorancin Farfesa Cho Junfei domin gudanar da bincike kan aikin tsaftace gurɓataccen ruwa. Ingancin aikinsu ya kyautata zuwa kashi 97.39 cikin 100. Aikin na buƙatar lokaci mai tsawon mili daƙiƙa 14 ne kacal. A faɗin duniya, fasahar ta kasance babban sakamakon da aka samu. Yanzu ana amfani da fasahar a ƙasashen Amurka da Denmark da Koriya ta Kudu. Fasahar ta kuma samu lambar yabon zinari a baje kolin Geneva a shekarar 2023. Ta samar da dabarun ƙasar Sin a ɓangaren tsaftace gurɓataccen ruwa.
A cikin shirinmu na ƙarƙashin ƙasan Beijing mai ban al'ajabi, mun ga yadda jama'a Sinawa ke kyautata mu'amala da kiyaye muhalli ta hanyar tsaftace gurɓataccen ruwa. Mun kuma ga hikimomi da mafita na ƙasar Sin wajen raya fasahohi. A shirinmu na gaba za mu je bene na ƙarshe na ƙarƙashin ƙasa a nan Beijing. An ci akwai wani titi da ya jure lokaci wanda ya shafe sama da shekaru 50 a nan birnin Beijing. Mu haɗu a shirinmu na gaba.